Tuffa ko kuma na ce turƙashi, an zo wajen. A yanzu dai haka Ishak ya gane gaskiya, domin kuwa dai ashe dama haɗa baki aka yi da budurwarsa Ruki, inda aka yaudare shi, wanda har ta naɗo sautin muryarsa kuma ta zo ta kunna wa Alhaji Al'amin Mai Nasara. A yanzu dai haka Ishak tare da 'yan bindigar da ya hayo sun shiga hannu na, ma'ana dai sun shiga hannun jami'an tsaro, kuma a yanzu za a gurfanar da Ishak a gaban kotu domin a yanke masa hukuncin kisa a bisa yunƙurin kashe mutum da ya yi. Amma dai a yanzu ga dai wani sautin murya da muke tafe da shi. Ga kuma dogon sharhi akan wannan shirin fim na Labarina ɗin. Sai dai kafin mu kawo muku dukkanin waɗannan abubuwa, muna ga mai roƙonku, in har wannan ya kasance shigowar ku na farko, akan ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shi ke ƙara bamu ƙwarin gwiwa wajen mun ci gaba da kawo muku ingantattun shirye-shirye.
To fa, yanda auren Dr. Asiya da Alhaji Al'amin Mai Nasara yake kasancewa a cikin wannan shahararren shiri na Labarina. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin shin wai lamarin nan na Ishak wanda ya ƙoƙarin sheƙe Alhaji Al'amin Mai Nasara yana kawo tsaiko a auren Dr. Asiya da wato Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin ko baya kawo tsaiko. Ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yanda wannan lamari yake kasancewa. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tashar, sai a daure a danna subscribe, kana kuma a taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baku damar samun shirye-shiryen mu da za mu ɗora a cikin wannan tasha. Sannan kuma kada ku manta da taɓa like akan wannan bidiyo. Shin wannan lamari na Ishak da kuma ƙoƙarin da ya na sheƙe Alhaji Al'amin Mai Nasara ƙanin nasa, kamar dai yadda mun san da cewa a yanzu ya kira wasu gangan wato 'yan fashi wanda ya biya su kuɗi ko kuma zai biya su kuɗi domin su sheƙe masa yayan nashi, a ma'ana ƙanin nashi wato Alhaji Al'amin Mai Nasara a cikin wannan shiri. Shin wannan al'amari yana kawo tsaiko a auren Alhaji Al'amin Mai Nasaran da kuma wato wacce take bala'in sansa a cikin wannan shiri, wato Dr. Asiya? Wannan lamari yana kawo tsaiko a auren nasu su biyu ko baya kawowa? Ya kamata a kasance mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda wannan lamari yake kasancewa. Domin kuwa idan ba ku manta ba, a wancan satin da muka kalli wannan shiri, mun zo gurin da wato wanda zai karɓi auren Alhaji Al'amin Mai Nasara, wato malam, ya bayyana cewa akwai lamarin da zai ɗan sa wato auren ma ya tafi har tsawon, ma'ana dai a bashi kaman kwana 1, 2 zuwa 3, saboda yana so ya je ya shawarar Alhaji Al'amin Mai Nasara. Amma ba don haka ba, in dai har za a biya ta waliyan ita Dr. Asiyan, su sun yarda cewa kawai ma a ɗaura auren nan take a lokacin da shi malamin nan ya zo da wannan magana, kawai su sun yarda da a ɗaura wannan aure. Amma sai dai shi waliyin wato Alhaji Al'amin Mai Nasaran sai ce a'a, a ɗan jinkirta, saboda yana so ya je ya sanarwa da Alhaji Al'amin Mai Nasara domin ya samu wato ya ji duk yanda suka yi da kuma su tsara, saboda suna su tsara yanda har da gurin da ta zauna da sauransu da komai da komai, komai a yi shi cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Amma ba don haka ba, da tuni ma tun a wancan satin an riga da an ɗaura wannan aure. Sai dai kuma kwatsam akwai wani al'amari a cikin wannan shiri wanda ake tunanin zai kawo tsaiko a wannan aure. Kamar dai yadda mun riga da mun san, yanzu haka Ishak ya gayyato gangi ko kuma ce wasu rukuni na 'yan fashi wanda za su zo gidan Alhaji Al'amin Mai Nasara domin su kashe shi kuma da daddare, kamar dai yadda suka tsara. Idan ba ku manta ba, a inda aka tsaya ma a wancan satin, an tsaya a gurin da shi Ishak ɗin ya kira waya inda ya bayyana cewa kar su shigo saboda Mai Nasaran baya nan, su bari sai gobe ko jibi zai kira su. Wanda gobe ko jibin shine wanda za a gani a cikin sati mai zuwa. Shin idan suka zo me zai faru? Wato Alhaji Al'amin Mai Nasara yana tsallake wannan ƙoƙarin da aka yi na sheƙe shi a wannan karan ma ko baya tsallakewa? Da kun san Alhaji Al'amin Mai Nasara ya saba tsallake ƙalubale da dama a cikin wannan shiri. Tabbas wannan ma zai tsallake, amma sai dai shin hakan ɗin zai iya haifar da wani matsala a wajen aurensa da Dr. Asiya ko baya haifarwa? Shine abin da za mu tattauna a cikin wannan shiri. Abin da zai ke faruwa shine su waɗanda suke ƙoƙarin ɗaura wannan aure, ba dan an dakatar da su da an ɗaura, saboda haka ne shine zai haifar da wannan ɗan tsaikon. Saboda haka dole sai shi malam ɗin ya zo ya samu Alhaji Al'amin Mai Nasara, kuma a lokacin da yake zuwa ya same shi za su yi wannan magana, kuma ga issue ɗin su wato Ishak ya kunno kai. Kun ga kenan tabbas a lokacin da za a ɗaura wannan aure, ko kuma a lokacin da ake wa Alhaji Al'amin maganan za a je gobe a ɗaura wannan aure, a lokacin shi kuma Mai Nasaran yana cikin tashin hankali da ɗimuwa na ƙaninsa ko kuma ce yayansa, wanda ya kasance shine ɗan uwansa ɗaya tilo Wanda yake neman ɗaukar rayuwarsa ba don komai ba domin ya mallake dukiyarsa. Hakan ne ma zai sa Alhaji Al'amin Mai Nasaran har ya ma duniyar ta fita a kansa, har ma ya ji kamar dukiyar da yake da ita ba ta da wani amfani. Sai dai kuma idan bai manta ba, tun kafin Ishak ɗin ya zo cikin wannan gida, Mai Nasaran yana farin cikinsa da mutanensa waɗanda sun kasance ba ma 'yan uwansa na jini ba, amma kuma sai ya ɗauke su a matsayin kamar 'yan uwa na jini, kamar da irin su wato matarsa Maryam, wadda ta kasance a yanzu zamu iya cewa wani ɓangare ne na jikinsa, kamar zamu iya cewa wani ɓangare na rayuwarsa, wadda yana matuƙar son ta sosai a cikin wannan shiri. Sai kuma Lawan, ga kuma Faruk, sai kuma wato su Nura Dantse da sauransu. Duk dai ga sanan kamar da muke gani.